الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 18 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 13 ga watan goma shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 502 cikin jeragen karatuka da ake gabatarwa a wannan makaranta ta mu mai albarka ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. A muna gabatar karatu cikin littafin Sahih Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria ya gina a nan garin Zaria don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi, Allah shige mana gaba. Kafin nan tambaya, wannan ce ko akwai wani nau'in ƙiyamun laili ne na Annabi Dawud, kuma yaya yake yi? Sannan mecece sana'ar Annabi Dawud? Wannan abu ne dai a fili, mun karanta a cikin abin nan ko kitab Sahih Bukhari ne ashe, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar Annabi Dawud mafi alkhairin azumi shine azumin Annabi Dawud, mafi alkhairin sallah ta dare shine sallar Annabi Dawud. Yana bacci rabin dare, sannan sai ya tashi ɗaya bisa ukun dare, sannan ɗaya bisan dare ya ƙara yin wani baccin. Wannan shine tsarin yadda ke sallah. Ma'ana za ka raba dare gida nawa? Gida, sai ka raba dare misali gida shida, kashi uku bacci, kashi biyu sallah, kashi ɗaya kuma wani baccin. Haka Annabi Dawud yake sallah ɗin. Kun ga lissafin? Gida uku da gida shida za a raba, tunda an ce kana ya namu nisfal laili, to na rabin shida nawa ne kenan? Uku. Sai ka lissafa, to awa 3 haka Annabi ke Dawud yake bacci. Wa kana yaqumu thuluthahu, yana qiyamul na sulusin sa. Nawa ne 2 wa bannan 1 over 3 na shida? 2% ko ba haka ba? To sai wannan. Wa yanamu sudusahu, ɗaya bisa shida kuma sai ya bacci. Haka Annabi Dawud yake sallah, kuma Annabi ya yi wannan sallah din tashi. Allah samu dace. A sannan sana'ar Abu Dawud, kamar da Annabi ya ba labari, shine Annabi Dawud maƙeri ne. Ina fatan fahimta, hadisi ne Bukhari to shi ma cewa Annabi Dawud sana'arsa ita ce ƙira. Yakan yi sana'ar in an samu kuɗin an siyar, a so raw material, a yi sadaka da ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku kuma a ci da gida da iyali. An fahimci wannan ko? Allah samu dace. Wannan ce ko akwai bambance-bambance tsakanin sallar nafila da farilla? Akwai bambance-bambance kamar lokutan su da wasu 'yan abubuwa, amma dai abin da ke inganta sallar farilla shi ke inganta na nafila, abin da ke lalata sallar farilla shi ke lalata nafila. Dukkan sharuɗan su da abubuwa duk ɗaya ne, sai dai bambancin hukuncin su, wannan farilla ce, wannan ba farilla ba, da kuma sauran lokaci. Kaga ita farilla baka da dama ka yi ta a sanda ka ga dama, amma nafila ka iya ta duk sanda ka samu dama lokacin da ya halasta a yi, kamar da gabata. Allah samu dace.
Don ba manta ba, jiya mun kwana akan hadisin nan dogo na wato hadisin na sha Allah ƙara mata yadda. Mun kwana inda Malam Imma Ali Ado yake mana bayani kan fa'idojin da ke cikin hadisin, inda muka kanta abu na farko ya ce babu ruhubaniyanci a cikin addinin musulunci. Ruhubaniyanci shine mutum ya ce zai ta bauta wa Allah ne kaɗai, amma ba ruwan shi da harkar duniya gaba ɗaya. Ba zai sana'a ba, ba zai aure ba, ba zai hau, ba zai kaza, duk wa'annan ba ruwan shi kawai. To malai ce babu ruhubaniyanci a cikin addinin musulunci. Ina fatan fahimta. Kuma musamman annabi ya ga wa wannan mutane shida suka zo su yi ruhubaniyanci a ban cewa a'a, ai na ishe ku zama abun koyi gare ku, ina da mata, ina da kasuwanci, ina da kaza da kaza. Ba musulunci ba an bayyanta ba ne ka ce kai baka da sana'a. Allah samu dace. Na gaba daga cikin fa'idojin hadisi na ce mashru'iyatu qiyamul layli. Wannan a fili yake shar'ancin qiyamul layli, a mun ji cewa annabi yana yi. Na gaba ya ce ma kana alai salaf min as-su'ali wal bahthi an ibadati nabi sallallahu alaihi wasallam hatta yaktadu bihi fiha. Wato yanda salaf suke tambaya da bincike game da ibadun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba dan kuma saboda su yi koyi da shi. Domin shi wannan tabi da yana tambaya, yana tambaya ne dan ya ji yaya annabi ke kaza, shi ma ya koyi da shi. To wannan salaf suna bibiyar tambaya game da ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Shi da karatun da muka yi jiya, muka ce mu ma Ahlus sunna, mu ƴan salafiya, abin da manzon Allah yake ya ishe mu. Shi yasa kullum abin da muke mu gano cewa ya manzon Allah yake yin kaza, me annabi hukunta kaza, to sai mu irin wannan. Kullum aikin mu kenan. Amma duk gwanintar da za ka yi cewa kai kana ganin kaza ko malama ne ya haddace kaza eh kaza, to ya riga kai da shi. Amma mu mun yarda cewa na manzon Allah ya wadatar, akwai kifaya cikin abin da annabi ya zo da shi, ba buƙatar sai an gyare-gyare. Su ma salaf abin suke tambaya ba me dan ya ce Aisha ya kike yi, sai ce ya kika manzon Allah kaza. In ko kan tadi za ku ta jin haka, sai tambaya ya manzon Allah ke alala, ya manzon Allah ke sallah, ya manzon Allah ke kaza, ya kaza, ya kaza, tambaya suke. Sai suna tambayar waɗanda suka zauna da manzon Allah din, sabai kenan. To haka ya kamata musulmi ya zama idan shi na kai yaya manzon Allah ke dan yi koyi da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Jama'a fahimci wannan abin ko? Wa minha, daga cikin fa'idojin, anna min adabil alimil mas'uli idza kana hunaka man huwa alama minhu an yurshida ilaihi li anna ad-din nasiha. Yace daga cikin wannan za mu ƙara cewa ladiba na malami wanda aka tambaya, idan ya zama kai da aka tambaya kana da tabbacin wanda tambayar nan zai fi iya ba da ita da kyau, to ladabi ne ka tura wannan mai tambaya tafi wajen wane, wajen wannan mai tambaya ɗin, musamman in ya zama kuna kusa ne. Amma yanzu mai tambaya yana nan Zaria, wanda ya fi ka sani yana Sakwato, to kaga sai dai mutum ya mutu jahilci kenan watakila, da wani ko mutum kuɗin mota zuwa Sakwatan bai da shi. Amma ina tsakanin a nan makarantar ka san wani ya fi ka misali, sai ka ce a tambayi wannan matsala kaza. An fahimci wani abun ko? Ko a nan Tudun Jukun, a nan Tudun Jukun, Tudun Wada, Zaria, duk mutum zai iya zuwa yi wannan tambayoyi ɗin. Da haka in ka san akwai wanda ya fi ka sani a musulunci, tambayar nan za ta fito a je, to ka aika a je can wajen shi a tambaya ɗin. Ana samun fahimta. Na gaba fa'ida ce bayanu fadl Aishata. Wannan hadisi yana bayanin fallana na Aisha, haythu kanat a'lamun nasi bi ibadatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ta fi kowa ilimi game da bautar Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi shahadati ibn Abbas laha bi zalika, saboda Abdullah dan Abbas ya mata shaida akan haka. To wannan falala ne a ce ga wata siffa ta ibadar manzon Allah kai kafa kowa sani. To Aisha ta samu wannan. Wa minha, daga cikin fa'idocin, ma akrama Allah ta'ala bi nabiyahu, yadda manzo Allah karrama annabinsa, haythu addabahu bi adabil Qur'an, ta yadda ya mai ladabi da ladaba na alqur'ani. Allah mutunta manzon Allah, ya zama manzon Allah yana ɗabi'antuwa da ɗabi'u nawa na alqur'ani. To wannan daraja ce. Fa kana al-masalul a'la fi takhalluqi bil akhlaqil karima, sai manzo Allah ya zama kyakkyawan misali ta yadda ya siffantu da siffa, wato ɗabi'u na gari. Kama wasafahu Allah ta'ala, Kamar da Allah siffanta inda yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azimin, lallai wato kana kan ɗabi'u masu girma. To daga cikin fa'idu malai ce annahu yanbaghi lil insani an yata'addaba bi adabil Qur'an. Ya kamata musulmi ya ladabtu ladaba na alqur'ani. Wannan hadisi yana karantar da mu. Tunda shi ma manzon Allah da aka tambaya sha me ɗabi'un manzon Allah, ta ce mene? Ba ka karanta Qur'ani ne? Ce ina karanta. Ce to ka je duk wata ɗabi'a ta gari shine ɗabi'ar manzon Allah. To sai ya ce shi ba zai tambayi kowa daga nan ba ma. Kun fahimta? Ma'ana ya gama fahimtuwa kenan, bari ya je koyi da Alƙur'ani. To kai ma haka ake so abin nan. Muna Nana ta irin wannan abubuwa ɗin jama'a, mu musulmi gatan mu shine Alƙur'ani. Abin alfaharin mu shine Qur'ani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Addinin musulunci shine abin alfaharin mu, shine abin da ya kamata mu riƙe katakam, domin shine za mu samu nasara duniya da kiyama. Duk wani abu da za mu kiyaye, za mu kiyaye da sunan wai zamani ya zo da shi ko sunan wayewa. Ina tabbatar mana jama'a, in ba isa ba za a koma za a haƙan mai rijiya ne. Wato kana mai rijiya yana ƙara zurfin ruwa ƙasa can yana cewa ya ci gaba ko? Ina fata kun fahimci wannan abun. Ladduban da suka zuwa Ƙur'ani mu kiyaye, shine nasarar mu jama'a. Zaka shiga gida ko zaka shiga ofis, ladduban da aka ce shine ka ce assalamu alaikum, ko da gidanka ne. Jama'an fahimci wannan abun? Da amma me hukuncin cewa excuse? Kun fahimta excuse? A wasu na yin haka ko ba haka ba? To wannan ba ladduba ne na Ƙur'ani ba, ba ladabi ne na musulunci ba, ladabi ne nawa ne? Na gargajiyar bature. Ina fatan fahimta. In zai kira ka ce excuse, sai ka ce kai kuma ne yes. Ina fatan fahimta. In kai wasa ta ɗan sakwata ko ba haka ba? Wai almara ce ake kawowa. Ɗan sakwata ne aka ba aka ɗora mai da kwankwai. Da aka ɗora mai ɗan kwankwai shikenan, ya je ya ƙwanƙwasa ɗaki, ya ƙwanƙwasa ɗakin wadda ɗora mai wai a Ibadan wai. Wai da ya ƙwanƙwasa ɗakin, sai ta ce mashi yes. Zai ce a ni na hawa da kika ɗauko kika ɗora ƙwai fa. Ta ce yes. Ya ce a ko na ubana ne bana yasuwa. Ya zubar da ƙwan. Wata leƙo ta ce a'a omale. Ya ce a'a shegiya ko gida ta san amale aka ce min. Wani aka gafa kama da albara. Allah kyauta. To yes da excuse wannan bayar ga cikin ladaban musulunci. Me ladaban musulunci? Shine assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi kuma ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullah wa barakatuh. Wannan shi ladaban musulunci. In kuka yi wannan abin ku musulmi sai ku samu lada. Wanda yana da lada nawa? Ya ce assalamu alaikum yana da lada nawa? 10. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah lada nawa? In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah lada nawa? 30. Wa barakatu 30. Kai ma in ka amsa kana da 30, idan ka ƙara wa magfiratu sai zama kana lada 40. A take da kai shi kun samu kun raba lada 70. A laduba na musulunci kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan kuma ɗauke ke da fatan alkhairi da addu'a cewa kai assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Kana mai fatan Allah amintar da shi daga tsoro, daga faɗuwa kasuwanci, daga haɗarin mota, daga waye, duka kana mai fatan salama. Duk ƙarshen salam kenan. Ina fatan fahimta. Shi ma sai kuma ka, amma ban san aka ce excuse a turanci me ma'ana excuse? Me ma'anar shi? Ai gar gafara dai ba. Domin gafara dai daga sai Bahaushe ce Allah ya mana aikin gafara. Ta Bahaushe akwai alama cewa kana da mai gafara ne. Ina fatan fahimta. Yau to amma excuse ni dai har yanzu a turance ku duba mana dictionary da Allah ko ma'ana excuse. Bai yau da seeking permission ba ko ba haka ba? Seeking permission. To kaga ladaban musulunci suna da abun ban sha'awa a cikin su. Ina fatan fahimta. A ladaban musulunci aka ce akwai lokacin da yara ba za su shiga gida ba. In sun sallama sai sun abin nan, saboda kare tarbiyyar 'ya'yan da mutuncin kai ko iyaye. Aka ce mene? Min qabli salatil isha'i. Kafin sallar isha ne ko?
Amin ba'da salati isha'i ko bayan sallar isha, lokacin da mai gida ya koma ya cire doguwar riga daga sai gajeren wando, in yaro zai shiga ɗaki sai ya ce in shigo, sai ya sallama tukuna, ko da ɗakin baban shi ne. In ya zo sai ya ɗan gyaggyara misali, to shigo misali, ko kuma dakata. Ba kawai za a faɗo ba ne a ce ai yara na ɗan ci balantana kaga iyaye. Ma'ana kamar aya tana so cewa mu dinga kiyaye tsiraici mu har a gaban ƴaƴanmu kenan. Ba yadda bature yake zama ba, gan shi uwa nono ya raɓe-raɓe a waje, ta sa wani ɗan gajeren wando haka nan kwankwasanta a baya, shi kuma uban da wani ɗan gajeren wando sai singileti yana yawa tsakar gida. Wani yana ta gana ta kallon maman shi, ya ga kai nan ta haɗu mama, nan kuma ta bata haɗu ba. Ina ga muku wannan magana, shi yasa sai ga ana samun fa matsala tsakanin ƴaƴa da iyayensu fa a wajen arna. Uba ɗa na neman uwa, kun san ana haka a cikin arna? Ko kuma abokin ɗa, mace na da ɗanta yana da aboki, sai zo yana koma yana neman maman abokin shi. Duk ana samu su a can wajen saboda babu ladabi. Wannan ladaban duk ana mu an koyar da mu wannan duba ɗin, ka kiyaye tufafinka, ka kiyaye kaza, ka kiyaye kaza. Ina fatan fahimta. An koyar da mu gaisa ganawa da Allah dare da rana. An koyar da mu idan za ka ci abinci ka ce bismillah, kuma ka ci da hannun dama, sannan ka ci gabanka. Ya gulam sammillaha wa kul bi yaminika wa bi kul bima yalika. Ka kira sunan Allah in zaka ci abinci, ka ce da sunan Allah. To a turawa wanda suke kiristoci suna kiran sunan Allah ma sun kauce, sai ce Jesus, kaga sun kuskure. Ina fatan fahimta. Zan su kira sunan Allah ma sun kira sunan wani. Ana amma su babu dokar cewa ka ci da dama, da haka sai ka samu yana cin abinci da hagu. Wannan da wani mara kyau. Ko kuma ya haɗa guda biyun. To har musulman da suke ganin sun waye na ga suna wannan abun. Koran na ɗan shiga wannan Mr. Chip, na shiga na ga wani ya haɗa guda biyu. Ba nan ba shi wani waje na ji cin abinci. Naga wato shi wani yana shi ya waye shi ma. Ko ka ruwa ka duba fa yake kira haka sai ɗan shakara da wannan lokaci kuma sai a ɗan haɗa da wannan. Na je wajen cin abinci wani restaurant sai na ga wani mutum ga siffa ta kamala, ya ma zai iya girma ta ma haka. Ya zo yana wannan cin abinci shi ma yana haka, ya haɗa da biyu. Na ce kamar zan wuce ne ƙarfin hali da nace an gafarta, assalamu alaikum. Da Allah bar maka karambani. Kai musulmi ne? Ce a musulmi. Ce ai kake cin abu da go ka malam kai haƙuri, kuskure ne. To kaga na ji daɗi da ya amsa. Dama na tare aradi ne ko zai ansa ko rikici da ban sani ba dai. Ina ba ta fahimta. Amma wallahi nan da nan sai amsa sai ce ka malam na haƙuri, ka yi haƙuri malam da Allah ce to kai haƙuri ka a malam ni da ka gyara mun ya gyara. Sai koma ci da hannun dama din. Ina fatan fahimta. To cikin mu akwai wanda suke ganin wayewa ne ka haɗa hannaye guda biyu kana ci da wannan kana ci da wannan. Ina fatan fahimta. Wannan ba abin da yake na sai dai haɗama da kuma rashin tunanin abin nan. Abin da annabi ya ce shine san millaha. Wani wallahi ya manta rabon da ya ce bismillah zai ci abinci. Bismillah. Ya manta, ballantana ya gama ce alhamdulillah la zaɗa bani hadha wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa. Wannan ladabin, wannan karatun gama cin abinci wani bai iya ba. Da kai da ke da zaki jin ki saurara da ma saurari, ka iya addu'a gama cin abinci? Ai akwai addu'a gama cin abinci, akwai ta farko farawa shine bismillah. In an gama kuma akwai ɗaya, ko dai ka ce alhamdulillah. Annabi ya ce Allah na jin daɗi yana yabawa idan bawan shi ya ci abinci ya gama ya ce alhamdulillah. Allah na son haka. To ballanta na ƙara alhamdulillah at'amani hadha wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa. Na gode Allah wanda ya ciyar da ni, ya azurta ni ba dan ƙarfi na da wayona ba. Ku duba fa, kullun ana haɗa ka da Ubangijinka a cikin musulunci kenan. To a cikin musulunci wannan abun kuma aka ce in zaka ci kakkarin ga yawo ka tsakuri nan ka a ci kul min ma yalika. Balantana a ce kuma da jama'a kuke cin abincin. Har yara tarbiyyar da aka ce wannan ma hadisin ai yaro annabi ya ga shi. To har yara haka za a yi musu wannan tarbiyya din. Jama'a na fata an fahimci wannan abun. A Ƙur'ani duk a cikin ladabban musulunci an koya mana cewa idan damuwa ta same ka ka koma wajen wane? Ka koma wajen Allah. Haka manzon Allah yake idan damuwa ta yi damuwa sai tashi kama nafilfili Ya kama roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Duk a musulunci an koya mana ɗabi'a ɗin. Yana ga cikin ladabin musulunci. Da haka ba za ka koma ka gina akan wayanka ba da zuwa wajen bokaye da mene ba, ba wani a musulunci. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? An koya mana ladabin zama da iyaye a musulunci. Ba za ka ce, "Look baba, ka gane sanda kake takara baka ban fa shiga rayuwarka ba. Ka gane ko baba? You know that, you know." Ka gane ba gaske cewa ba? Eh, you know that. A rayuwarka ban shiga maka, da haka kaka shiga rayuwata. Kuna dariya ne, a rayuwar Turawa ana haka. Idan ya matsa maka sai ka akwai lambobi 911 ne ko mene ka kira. Wallahi wani tsoho ne ya daman a rayuwata. Sai a zo a kama tsohon a ce to an zuba babanka taron naira dala 15,000 saboda ya takura maka. Ya ce sai ka sa ka ga mun ce idan ka ga yarinyar ka ta ɗinka kayan da bai kamata ba, ka ƙwace, kai mata wa'azi, in ta ƙi kai mata dukan tsiya, ka hana ta fita na sati ɗaya misali doko. Amma wallahi can kawai yarinya sai ta kai ka ƙara wajen 911. Wallahi kuma sai a zo a kama ka. Ba fa wasa nake ga muku wannan magana ba fa. Kun san sun kawo mana wannan abin, Allah bai sa su ba ne. Child right da aka kawo Najeriya, Allah bai sa mai suwa ba ne. Officially akwai shi ma. Amma yanayin culture da addini ya sa hana abin yaƙin tasiri. Allah ya ba mu sani ko ƴan baya abin ya tasiri a kansu ba. Ba kai saka ce ɗanka ya je ya sallah ba fa. Wani eh tashi ka je kai sallah, sai ce a kaka ta matsa min. In ka matsa min sai kira a kama ka. Ba ka da ikon ka ce ɗanka yi sallah. Idan ya kai shekara nawa? Shekara na manta adadin shekarun. 7 ne ko? Ba ka da ikon tasarrufi a kansa, ba ka da ma ka ce sai ya yi musulunci. To ka ga duk wannan miyagun ɗabi'u suna nan a wajensu. Amma mu ladaban da aka sa mana game da iyamu shine cewa wa khafid lahuma janahan dhilli minar rahama wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka zama mai tausayi gare su kuma kana addu'a gare su, Allah, iyayen na su mun abin da ya kamata. Ina ƙarami sun tausaya mun, ina kuka su kasa bacci, in ban da lafiya su kasa kaza, su nemo magani, su kaza su kaza. Ya Allah, yanda ka tausaya mun suka ji kaina suka mun na ƙarami, Allah ka ji kansa haka. Abin da dukkan mu aka samu iyayen mu kenan yanzu. Mu a musulunci Allah daftar da mu da haka. A wata ma sai Allah ke cewa ma imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan. Ka sai idan mutum ya tsoho lokacin akwai rikici. Gaba ɗaya wani yakan rikice ne kawai gaba ɗaya ya mummurɗe muku gaba ɗaya. Yana zare ce shi fa ya saba zama a Shagamu, sai an kai shi Shagamu. Ina ba dan fahimta. Ku ce baba me za ka yi a Shagamu, ga mota mun siya maka ita. To wato ni ban da hankali kenan ko? Ina fatan fahimta. Ya rikice wani lokacin, ya za ka irin wannan tsohon rikitacce? To saboda akwai damuwa, akwai gundura, sai Allah ce to duk yadda aka yi wala taqul lahumu uffin, kaka ce kashi, kar ka gundura da su. Kun gane? Allah ce kar ka sake ka nuna gundura game da iyayenka. Shi ne ma'ana wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kar ka yi musu tsawa. Saboda aka ce kai ba abin nan kaza da kaza kaza, kai la hawla wala quwwata illa billah. Arna ba su more ba wallahi, ƴaƴan suna masu mugun tsawa ma har da zagi da abin nan. Kun san a ƙasar America da ƙasar Ingila akwai anguwar tsofaffi, kun san da wannan? Eh, anguwa ce gaba ɗaya ta tsofaffi. Yanzu nan ma kana son aiki, inda za ka lalata ka ce za ka ga gashi nan mai renon tsofaffi ana nema, za a baka training, sai a je a shiga anguwar tsofaffi. Wannan ya kashi ka je ka wanke mai, kai kaza da kaza, wannan gidan shi kaza, kai abin nan. Duk suna fama da wannan matsalar. Saboda haka da kaga abin kai ka zai takura ka, ya gina gida mai kyau, yanzu yana ta yefar da majina a gefe, sai ka ce zai bata muku gida. Shi fa ya gina. Sai a zo a kama shi a ce to a kai shi gidan tsofaffi. Akwai tsohon da ya wannan kukan wallahi, ya ce matsalar da ya faru kenan, shi gidan shi da gina da kanshi, yanzu wai an ce shi bai dace ya zauna a gidan ba.
An ɗauke shi an kashe, ce ɗan ma sai a shekara, sai ranar da ake bikin tsofaffi sannan yaron ya zo sau ɗaya, amma ba ruwan shi da shi. Amma mu a musulunci ba a da kai wannan ba, in kai haka ka shiga uku. Wa qul lahumu, aka ce qaulan kariman, kar ka kuskura a ji tir da kaico da kaya kaya da iyayenka. Allah ce ka faɗa masu kalma mai karamci, mai mutunci. Wannan laduba na musulunci kenan. Ba ma su ba, aka ce abokansu da ƙawayen sai ka ba su wannan martaba ɗin. Kana ganin abokin babanka ba ka ce malam wani ka fito ba, sai dai ka ce su baba an fito. Ya ɗauko leda zai kai ce sai ka maza ka amsa, sai ka ɗora ka saba babbar rigarka ka sa, in kana da mota ka sa a mota, in babu ka saba ka wuce a ga ka ɗauko doya, ce wancan Alhaji wani fa da babbar riga kuma da doya a wannan, ce ta baba ce. Wallahi izza ce wannan, ba ƙasƙanci ba ne. Izza ce wannan, ba ƙasƙanci ba ne. Ka ɗauka ka je ka kai, ka ce baba to ga wata 10,000 kuma a ɗan sai manja. To haka kuma hadda kuma abin alheri aka ce baba ai kuma mana Allah sa a dai addu'a shikenan. Sai ga ya fashe da kuka ce kai Allah Allah maka albarka, haka tana mun da mai gidan. Kuma ce wani abu? Wannan har ƙawaye, abokai na babanka, ƙawayen mamanka duk suna buƙatar wannan respect, kuma shari'a ta hukunta haka. Abdullahi dan Umar ya wuce sai ga wani baƙauye ya zo wuce mashin haka, sai aka ga ya cire ƙatar rawanin shi mai tsada, ya ɗauko wannan, duk ya ba wannan baƙauyen. Sai da aka tafi ɗalibai ka ce Allah gafarta malam, mun ga wani abu da kake taro jiki akan wani baƙauye. Baƙauye na fa ₦50 ma ta ishe shi, ka san baƙauyen ka bashi 200 sai ta murna. Sai ce a wannan baban shi abokin babana Umar ne, shi da nake birra, wato nake ci gaba da da'a ga mahaifina ga shi ɗan abokin babana, ɗan abokin baba ma. To kun ga ta waƙa Audu Wazir ɗan Duna, mun zama turawa me za mu gani kenan. Malam na iyan gwa kuma ya ce me za ku gani hauka. Wani tsoho ne muka da shi a kasuwa, mun na fata fahimta. Yawwa. Ya ce mun zama turawa me za ku gani, sai ce in ba ku samu sa ce shi ya sani hauka. Galiban wayan abubuwan ba da cutar da mu ba abin da suke. So wannan abin da yake gani shine ko gani. Wannan tabi da yake tambayar Aisha me ɗabi'un manzon Allah, ce Qur'ani shine. In dai ka karanta Qur'ani to shine ɗabi'un manzon Allah. To wannan adab da suke cikin Qur'ani, suke cikin hadisan manzon Allah, su ne alfahar mu, su ne ɗabi'un, kuma wallahi baka auna su da na kafirai da arna. Amma ka zauna think twice ka gani sun yi daidai. Wasu a ce wai ai wannan ya fi ƴanci. Ina ƴanci ka zagi mahaifinka ko ka daka mai tsawa? Ina ƴanci ka ringa tsare shi ko ki ringa tsare shi gaban ƴaƴanki? Ina ƴanci ga a ce mutum bai san da zai ci abinci ba, da karatun hannun wanke kashi da wanda shi ba abin nan. Ina ƴanci, ina ƴanci a wannan abubuwan da ake ambata? Ina fata mun fahimta. Kamar da muka ce insha Allah za mu ware lokaci za mu yi lacca akan wannan human rights da ake cewa human rights. Yanzu kaga wannan sarƙar da wannan yaron ya sa, yanzu kamata ya cire ta ya tsintsinka ta, saboda shi namiji ba siffar shi ba ne sa chain, amma mace ce ita kuma ado ne, an ce ta sa a hannu, ta sa a ƙafa. To yanzu a ƙafa kuma ya zama matsala. Ina fata fahimta. Yanzu wasu 'yan iskan sun ɗauka sun sa ƙarfa sarƙa a ƙafa ya zama sign na mene? Na lesbians. To kaga matsala. Amma da ado ne ga mace ta sa sarƙa a ƙafa. Shi ne Allah ce wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. To amma yanzu kaga abin ya cakwale, ni ina ba mata kake sa sarƙa a ƙafa, kake za ka ce zargi. Amma mata wannan to duk wa'annan ladduba ne. Yanzu sai kaga kawai yaro ya je aski balatoni, ko ba shine balatoni ba, a aske nan da nan sai kaga an bar shi nan wajen. Wani lokacin ma in aka aske aka bar na tsakiyar, sai a ɗan ƙara wani step haka, sai a shafa mai wani kala golden golden, wani a sa ja, sai kuma nan ai wani dada dada haka. Ko ba kwa ganin da matasa suke
Ba sai an rubuta abin da shi Balaton yake cewa "Why always me?"
Why mene?
Why always me?
Okay, har rubuta ake a ciki?
Gashi wai sai ka ga mutum ya rubuta banda
Why always me?
A cikin gashin sai ka ga mutum wai shi ma ya rubuta.
To ka ku gani? Ko mutum to yanzu wannan a musulunci kaga duk wannan ka tobara ce. Annabi ya hana alƙazu, shine ka yanke wani gashi ka sabke wani gashin ka wani gashi, annabi ya hana.
Naha rasul al-qaza, Bukhari wato hadisin annabi ya hana ka aske wani gashi ka bar wani gashi. Ba ladabi ne na musulunci ba, kuma wannan ai fitsara ce, mai amfanin shi? In ana celebrating abin murna ya faru, sai ga mutane mai suke pi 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 pito ko fito zaka ana yi, sai ko mene rap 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 shikenan. Wannan ba hanya ce ta celebration a musulunci ba. Mu a san musulunci in abu ya burge mutum shine mene? A takbir, kabbara ake a musulunci. Abun mamaki da abun burge kabbara ake. Allahu akbar. Ba wannan tafi. To ai yara sun kasa, sai ga ana wani abu signing na Freemasons, yara ga duk suna wannan signing din, sai ga mutum ya ɗaura ga hannu haka, ana wani abin nan tantabara ce haka ne ko mene, ana wani abu haka. Wato duk haɗura ne malam, mutane wasu suna sani, wasu da yawa dai ba san ma su me suke yi ba. Ba san me suke ba, kawai sun zama muƙallida. Da mun ga tura sun kaza kawai sai mutum ya fara yi kawai shi ma. Dan hauka ma fa akwai wanda wai da safe sai ya burazin ya ga balato ne ke ko me dan ƙwallon nan? Siyason? Mene? Person? Messi. Yau wato sai ya bincika yau mai Messi ya karya da shi, aka ce ya karya da shayi da kwai. To wai shi ma wai da shi zai karya. Ana haka ko ba haka? Wai shi ma to tunda ka inna lillahi raji'un, Allah wadanda ka lalace. Eh, Allah wadanda ka lalace mala.
Wala ai banda kallon ƙwallon, abin da 'yan ƙwallon suke aikata kusan shi ya fi illa akan kallon ƙwallon ma.
Na me?
So duk akwai abin da idan ɗan ƙwallo ya ci ƙwallo ya yi shi, to ya zama kenan ya ba da koyi ga su 'yan kallon da sun dawo kuma.
Wato in ya ci kwalle to yana irin celebration ɗin nan, to abin da yake shi ma haka mutane su ringa yanzu.
Gaskiya ma kuwa.
A'a.
Ai wannan abin da kaga ana da suke yi da ya kala kala ne wannan abin da suna yi.
Mene? Haka din da ake.
Kala kala ne, akwai ɗan ƙwallon da yake ci da irin wanda zai yi wani.
Okay, shi wannan ba ma shi kaɗai, har da wani ya ake to kuma ni. Tela.
Hitler ƙasar Turawa kuma sai
Mene hitala shi kuma ya yake nashi? O haka ake su?
Kai haka ka ci ƙwallo.
To wai me ya gama mu da waɗannan abubuwan dan Allah? Kana musulmi sunanka Ibrahim ko Abdullahi ko Abubakar, me gamin ka da wannan matsalolin? To amma ina ganin jahilci ya haifar da wannan matsalolin. Da kuma hatta ina ganin zargin malaman wani lokacin ba a zauna a fayyace wannan abubuwan ƙarara. Ina fata mun fahimci wannan abun. Wannan matsala ce amma mutane suna ganin ta abu mai sauƙi. Wannan muna narkewa ne mu bar al'ummar mu mu koma wasu. Narkewa ce wannan abun. Za a wai gari kenan ba mu ba ne kawai wasu ne, innamal umamu akhlaqu ma baqiyat. Al'umma su ne ɗabi'unsu na gari in suna nan. Fa inhum fa idahum zahabu an ba su musu na manta ƙarshe mai, idan ɗabi'un suka tafi al'umma za ta wata nan ne. Yanzu bahaushen da ka sani a shekara 10 shine a yanzu shekara 30 wanda yake na da zumunci, idan aka ce yau matar ƙaninsu ta haihu ƙanin bai da rai ko wansu, ba za a ga matsala ba, za su yi ragon suna, za su yi kaya, za su yi kaza, a kula da kaza. Yau irin wannan bahaushen ake da shi? Da mu da muka tashi haka ake wannan matsalar. Dan uwanka in bai da rai to matan nan wannan dan naku ne, duk kular da ake nema za a bashi wannan kula din. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu haka ake wani abu? Wai kowa ya ji da kanshi, nafsi nafsi, rayuwar bature kenan. Yana gani ana ma fashi a ƙofar gidanka, ba ruwan shi ne, ba gidan shi aka zo ba. To wa'annan shine abin da muke cewa idan muka saki kyawun halaye ɗabi'unmu, za a wai gare wata al'umma ce daban ba mu ba. Me yawa su sa tura suka matsa sai sun kantar da mu literature nasu, sai sun kantar da mu history nasu, sai mun koyi yaran su. Dina ga cin tasirin abin da ke faɗo wannan abun. In ka karanta literature sai a ce sai ka kan Nobel, duk duk wani karatu za ka yi a boko sai a ce sai ka karanta Nobel kaza. Akwai gens a universities, ko ba ka ba ne? A ce za ka karanta Nobel guda 5. Kana fa kai kana karanta physics ne fa ko chemistry, me haɗa ka da Nobel? Sai a ce ta ka karanta mene? Nobel guda 5 na kaza da kaza. A cikinsu suna faɗin ɗabi'unsu, suna tasiri a jikinka baka sani ba. Allah dai shi kyauta. Ikon Allah, yau karatu ya tsaya a nan wajen kuma. Amma Allah ya sa mana amfani. To abin da muke kira shine waɗannan akhlaq al-islamiyya al-qur'aniyya, to su ne zama wajibi mu musulmi mu koyi da su, Mu ɗabbaƙa su, sai mu zama musulmi tsantsa, mu samu rabo duniya da ƙiyama. Amma wai na ɗabi'u na Turawa, na rantse da Allah, su kansu abin ya dame su yanzu. Su kansu abin, ku je ku bincika, ku ringa bincike, muna faɗa ku gani. Mu ma leƙawa muke mu bincika mu ga me suke ciki. Wallahi ka je ka bincika, abin ya dame su. Wai sun sa a sa moral philosophy a makarantun su, nace ai aikin banza. Obasanjo ma ya kawo moral philosophy a universities namu yanzu, har yanzu ana karantarwa. Wai kuma wanda zai karantar da moral philosophy, imma liman, imma pastor, su ake ba moral philosophy. To a cikin moral philosophy ma za ga dai gashi nan wani abu ne abin ai addini aka rasa tun farko, shi sa abu ba zai daidai ba. A ƙasar Turai za a zuwa lacca, kana lacca, saurayi da budurwar shi suna rungume da juna, kai kuma lecturer baka saka magana ba. Lecturer ba ka zo karantar da su biology ko? To su suna nan suna biology a gabanka, yana ta mamalar bakinta, in kai magana a fitu pi pi pi, shikenan. Wannan miyagun ɗabi'un na alfanunsa a cikin al'umma, malam. To su wanda suke yayi ya musu mummunan tasiri, sai ka ga tsoho ya wuce a titi, sai a samu su yara sai wannan ba hanyar tsofaffi ba ce, in ka sakewa za ka ci ubanka tsoho. Wannan duk ba fiye nake gaya muku wannan magana ba. Sakamakon mene? Wayannan miyagun ɗabi'u tsakan sakamakon right da ake ta da'awa, ana claiming right, right. Da haka mu musulmi, in su ba su tunanin gobe kiyama akwai hisabi, mu kuma muna da tunanin gobe kiyama akwai hisabi, akwai aljanna. In su an sa masu ra'ayin cewa wai in dai kai da Jesus kawai aljanna ce, mu ko an gaya mana sai kayi aiki. Annabi ya ce mana na Fatima, Allah ƙara mata yadda, tashi ki kwaci kanki. Safiya ma tashi ki, Abbas tashi ka yi. Da aiki ake shiga aljanna, ba da dangantuwa ba kawai. Dan na ce ni salafi ne kawai shikenan sai ka shiga aljanna? Dan ka ce kai dan izala kawai ka shiga aljanna? Dan ka ce kai wane ko me, sai ka yi aiki. Amma su an gina su akan cewa kawai dai ka yarda da kaza kawai shikenan baka da matsala. To musulmi dole mu ringa aiki, muna ta cewa me mu komo ranar alkiyama. Allah sa mu dace. Yawa kun fahimci wannan abun ko? Wannan kuma shine ƙarshen fa'idoji da muka ce za mu karanta insha Allah ta'ala. Sai mu koma kan matanin karatunmu inda Imam Muslim yake cewa wa haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Muhammad bin Bishr qala haddathana Sa'id bin Abi Aruba qala haddathana Qatada an Zurara ibn Aufa an Sa'd bin Hisham annahu qala انطلقت إلى عبد الله بن عباس فسألته عن الوتر وساق الحديث بقصته وقال فيه قالت من هشام؟ قلت ابن عامر. قالت نعم المرء كان عامر أصيب يوم أحد. مالك حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة. Wannan dai hadisi Abubakar dan Abu Shayba ya ba mu hadisi. Qala haddathana Muhammad ibn Bishir, Malam Muhammad dan Bishir ya ba mu hadisi al-Abdi. Qala haddathana Sa'id bin Abi Aruba, sai dan Abi Aruba ya ba mu hadisi. Qala haddathana Qatada, Qatada ya ba mu hadisi an Zurara bin Aufa, daga Zurara dan Aufa, an Sa'ad bin Hisham, daga Sa'ad dan Hisham, annahu qala, ya ce in talaqtu ila Abdullah bin Abbas, na tafi wajen Abdullah dan Abbas. Wato wancan hadisi tun na farko da muka ɗauko kenan. To har aka zo inda ya ce na tafi wajen Abdullah dan Abbas, fasa'altuhu an witri, na tambaye shi game da witri. Wa saqal haditha, sai ya kwararo wannan hadisi din. Wato wanda sako shine abin nan Sa'id dan Abi Aruba ya kwararo bi qissati, da irin kissa da ya gabata dan can a baya. Wa qala fi, a cikin nashira sai yake cewa qalat man Hishamun, da aka je da shi Hisham da Sa'ad ibn Hisham din da wancan sahabi da suka tafi, Hakimu kenan ko, da ta ce Hakimu ne, ce eh, ta ce wa ki harka, sai ce ya ce Sa'ad ibn Hisham. Ta ce man Hisham, wa Hisham? Qultu, nace Ibn Amir, Ibn Amir. Qala, ta ce ni'mal mar'u kana amiran, ma dalla da mutum irin Amir. Usiba yawma Uhudin, an kashe shi a ranar yaƙin Uhud, anan Allah mai shahada. Wannan ƙari ne a can cewa ta cewa a gabata aka ce wa zakara khairan, can an ce ta ambaci alkhairi, amma nan sai aka fassara ko. Malin cewa haddathana Ishaq bin Ibrahima wa Muhammad bin Rafi' kilahuma an Abdurrazzaq qala akhbarana Ma'mar an Qatada عن زرارة بن أوفى أن سعد بن هشام كان جارا له فأخبره أنه طلق امرأته واقتص الحديث بمعنى حديث سعيد وفيه قالت من هشام؟ قال ابن عامر. قالت نعم المرء كان أصيب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد وفيه فقال حكيم بن أفلح أما إني لو علمت أنك لا تدخل عليها ما أنبأتك بحديثها. مالتي حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي. مال إسحاق ابن إبراهيم الحنظلي المعروف بابن راوية kenan ko ya ba mu hadisi wa Muhammad ibn Rafi' da Malam Muhammad dan Rafi' an-Naisabur ya ba mu hadisi. Kilawu masu bin suka ce an Abdurrazzaq daga Malam Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani qala akhbarana Ma'mar ya ce Ma'mar ibn Rashid ya ba mu hadisi an Qatada daga Qatada an Zurarata bin Aufa daga Zurara dan Aufa anna Sa'ad bin Hisham cewa Sa'ad dan Hisham kana jaran lahu ya kasance makoci ne na Zurara din. Fa akhbarahu annahu dallaqa mar'atahu sai shi Sa'ad ya ba Zurara labarin ce ya farga ya saki matarsa zai tafi jihadi. Waqtasal hadisa sai ya kwararo hadisi ne magana waqtasal hadisa shine ya kwararo kissa din a bi ma'ana hadisin Sa'id da ma'anar irin hadisin Sa'id ibn Abi Aruba wanda ya gabata kenan. Wa fi a cikin nasu ce qala sai Aisha ce man Hishamun waye Hisham dan ta tambaya man ma aka sai ce mene Sa'ad ibn Hisham ko tace to man Hisham qala ibn Amir ce ibn Amir qala tace ni'mal mar'u kana ma dalla da mutum irin Amir wasiba ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙi tare da manzon Allah ran Uhud aka kashe shi. Wa fi sai tace fa qala Hakim ibn Afla Hakim dan Afla sai ya ce amma inni law alimta annaka la tadkhulu alaiha wallahi ni da na san kai Abla dan Abbas baka shiga wajen Nana Aisha ma an ba'atuka bi hadithiha da ban baka labarin hadisanta ba. Ina fata mun fahimci wannan abun. Duk wannan murga mun bayan shi a baya. Malam ke cewa haddathana Sa'id bin Mansur wa Qutaybah bin Sa'id jami'an an Abi Awana qala Sa'id haddathana Abu Awana an Qatada an Zurarah bin Awfa an Sa'ad bin Hisham an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kana idha fatatu salatu min al-layli min waj'in aw ghayrihi salla min an-nahari 12 raka'a. Malaci haddathana Sa'id bin Mansur malam Sa'id dan Mansur ya ba mu hadisi wa Qutaybah bin Sa'id na malam Qutayba dan Sa'id jami'an su duka an Abi Awana daga Abu Awana qala Sa'id ya ce haddathana Abu Awana Abu Awana ya ba mu hadisi an Qatada an Zurarata bin Aufa daga Zura dan Aufa an Sa'ad bin Hisham daga Sa'ad dan Hisham an Aisha radiyallahu anha daga Aisha Allah ƙara mata yarda anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama lalle manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi kana idza fatatu salatu min al-layl ya kasance dan sallar dare ta kubuce masa bai samu yayi ba min waja'in saboda wani ciwo aw gairihi ko kuma waninsa salla minan nahari sai ya salla cikin yini 12 raka'a raka'a 12 madadin raka'a 11. Jama'an fahimta ko? Duk sharhin wannan ya gabata a kasa ɗin jiya. Wa haddathana Ali bin Khashram qala akhbarana Isa wa huwa ibn Yunus an Shu'ba an Qatada an Zurara an Sa'd bin Hisham al-Ansari an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama idza amila amalan athbatahu wa kana idza nama min al-layli aw marida salla min an-nahari 12 raka'a. Qalat وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قام ليلة حتى الصباح وما صام شهرا متتابعا إلا رمضان. مالك حدثنا علي بن خشرم مالك بن خشرم يا بام حديثي قال أخبرنا عيسى مالك عيسى يا بام حديثي وهو ابن يونس شين عيسى ابن يونس السبيعي ya ce shi kuma an Qatada daga Qatada a an Shu'ba daga Shu'ba an Qatada an Zurara daga Zurara an Sa'd bin Hisham al-Ansari daga Sa'd bin Hisham al-Ansari an Aisha radhiyallahu anha qalat Daga Aisha Allah ƙara mata da take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza amila amalan, annabi tsira da aminci Allah ya kasance idan yi wani aiki athbatahu, sai ya tabbatar da aikin, ma'ana ya ci gaba da continuity ba yankewa. Wa kana idza nama min al-layli aw marida, manzo Allah ya kasance idan bacci ya ɗauke shi dare bai samu yayi sallah ba a cikin daren kenan, aw marida ko rashin lafiya sa bai samu yayi sallah ba, salla minan nahari 12 raka'a, a wuni sai sallah, cikin wuni sai sallah raka'a 12. Qalat Aisha tace wa ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ban ta ganin manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ba, qama laylatan hatta sabahi, ya tsaya tun farkon dare har asuba, ban taɓa ganin yayi haka ba. Wa ma sama shaharan mutatabi'an illa ramadana, ban taɓa ganin yayi azumin wuni wata ɗaya ba a jere gaba ɗayansa sai Ramadan kawai. Jama'an fahimci wannan. Malai cewa qala haddathana Harun bin Ma'ruf qala haddathana Abdullah bin Wahab wa hawwala sanad qala haddathani Abu Tahir wa Harmalatu qala akhbarna ibn Wahab an Yunus ibn Yazid an ibn Shihab an Sa'ib ibn Yazid wa Ubaidillah ibn Abdullah akhbarahu an Abdurrahman bin Abd al-Qari qala sami'tu Umar bin Khattab radiyallahu anhu yaqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam man nama an hizbihi aw an shay'in minhu faqara'ahu fima bayna salati al-fajr wa salati adh-dhuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layli. Malai ce haddasana Harun ibn Ma'ruf, ya ce malam Harun dan Ma'ruf ya ba mu hadisi, qala haddathana Abdullah ibn Wahab, Abdullah dan Wahab ya ba mu hadisi, wa hawwala sanad, Muslim ya sake canza hanyar karatun ya ce wa haddasani Abu Tahir, malam Abu Tahir ya ba mu hadisi, wa Harmalatu bin Yahya da Harmala da malam Harmala dan Yahya kenan. Qala su bin suka ce da Ibnu suka ce akhbarna Ibnu Wahab, Ibnu Wahab ya ba mu hadisi, an Yunus ibn Yazida, daga Yunus dan Yazid, shi kuma ya ce an ibn Shihab, daga ibn Shihab, an Sa'ib ibn Yazida, daga Sa'ib dan Yazida, wa Ubaidillah bin Abdullah, da Ubaidillah dan Abdullahi akhbarahu, su bin duka sun ba shi hadisi, an Abdurrahman ibn Abdin al-Qari, daga Abdurrahman dan Abdin al-Qari. Ina fatan fa Abdurrahman dan Abdu al-Qari. Al-Qari ba nisba ce zuwa makaranci ba fa, kaka ce Abdu makaranci, kun fahimta? Alƙari nisba ne zuwa ga ƙara, sunan gari ne, sunan wuri ne. Ina fata sai aka ce alƙari nisba zuwa ga alƙara, an fahimta ko? In ka ce inda nisba zuwa ga sai a ce alƙari'iyyu, za a sa mai shadda. Allah samu fahimta. Alƙari'i sai ce ƙala ce sami'tu Umar bin Khattab yaqulu, na ji Umar dan Khattab Allah ƙara masa da yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce man nama an hizbihi, duk wanda ya bacci bai samu ya karanta hizb, shine portion, yanki da ka ɗebo wa kanka zaka ringa ka yin sa a sallah. Yanzu wutiri mun ce zaka kyamu, zaka iya raka'a 11, zaka yi 9, zaka yi 7, yanda ka ɗiba kanka. A cikin daren kuma a cikin sallah zaka yi cewa zaka kanta izifi 6, izifi 5. Kaga ya halarsa kenan mutum ya sa hizbi a sallar dare. Saɓani na jo suna cewa wai bid'a ne a sa hizbi a ce za a sauke Qur'ani a kwanaki 10 azumi. Ta aka yi zama bid'a din? Ina fatan fahimta. In ya halarsa mutum ya sa kanshi izifi kaza, izifi zai kaza, in dai mutanen masallacin sai da wannan abun bai zama tsanani a gaisa, wannan babu laifi ko kusa, ba laifi ba ne a kwana 10 a sauke Qur'ani, kuma babu kunci tun da aka fara ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 an sauke, kuma su karatu mai sauƙi a cikin abun nan. Jama'a fahimci wannan abun ko? Da haka ya halarsa ka sa kanka cikin dare kullun zan karanta kaza, ko duk bayan asuba zan karanta kaza, kai ka rarraba Qur'ani inda zai sauƙaƙe gare ka karanta ka fahimta. To amma izif karatun Alƙur'ani da sallah a cikin dare tana da wani ƙarin daraja wanda yi a rana bai kai wannan ba. Kun fahimta? To shi ne annabi ce man nama an hizbihi, duk wanda ya bacci bai karanta izfin da ya ɗewa kan zai a cikin dare ba, aw an shay'in minhu, ko wani ɓangare nasa, ka fara ka ɗauka izo shida kake yi, Ka fara izo biyu sai bacci ya rinjaya ka, sai kwanta kai bacci. Dan Annabi ya ce idan kana qiyamul laili sai bacci ya kama ka, to ka aje kai baccin tukuna. Annabi ya haka ya ce. Eh, yau kaka ce sai ka ci gaba, kana jin gari kana sai ka ji ka kuma kana zagin Allah ma baka sani ba. Annabi ce dakatar da sallar, yi baccinka. Ka fara sai gari waye, to Annabi ya ce to baka yi izifinka da ka saba ko kuma wani ɓangare ne baka yi ba. Annabi ya ce faqarahu fi ma baina salatil fajri wa salatil zuhri. Sai wannan mutumi ya karanta wannan izifin nasa tsakanin sallar asuba da sallar azhar, bayan rana ta fito zuwa abin nan. Annabi ke cewa to kutiba lahu ka annama qara'ahu min za a barbuta masa ladan cip cip, kai ka ciye shi da dare ne, ba za a rage mai ladansa ba. Kun gane? Wanda kai da ranan da wanda kai da za a baka lada in dai da wancan uzuri din. Allah sa an fahimta. Allah sa to haka ita ma sallah din haka aka ce za ka rama ta ne, duk da an ce Annabi yana ramawa da rana, to amma ranar tana da iyaka, shine daga lokacin da rana ta fito har zuwa lokacin kafin ta zawali. A wannan lokacin ake so ka rama qiyamul lailinka insha Allahu ta'ala. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To tunda mun zo ga wasu mas'aloli da malai faɗa na fa'idojin wannan hadisi. Malai ce al-mas'alatu thalitha, fa'ida ta mas'ala ta uku fi fawaidi, game da fa'idojin wannan hadisi. Minha, na farko ya ce mashru'iyyatu ittikhadhi wirdin min al-ibadati fil layli. Wannan shar'anto ya da shar'ancin cewa ya halarsa ka ɗeba kanka wata ibada da zaka dare. Wannan ɗiban kuma gwargwadon ƙarfinka da nishaɗinka. Ina fata kun fahimta. Gwargwadon mene? Ƙarfinka da nishaɗinka. Akwai wani abu da shaiɗan yake da shi, idan ka ɗeba kanka wannan abun, da farko mai yiwa ɗayan biyu zai maka, ko ya ziga ka ka ɗeba abin da ka ɗaure ba, ya sa ka ce bari ka ringa izo 10 ko 15 a dare. To da wahala ka ɗore a wannan abun. Kana fara sati ɗaya sai ka ji ka gaji, sai ga mutum ya daina. To wannan makirci ne na shaiɗan shi ma. Ko kuma ka ɗiba daidai za ka iya ɗin, ko bayan kwana 2 kawai sai ya ɗan fara sa maka, sai ka sa za ka yi Allahu akbar, sai ka ji duk kasala ta mamaye ka, sai ka kana ta hama za ka yi bacci. Ina fata kun fahimci wannan abin. Duk makirci ne. Ko ka ji karatun a bakin ka babu daɗi, kana yi kamar kana cin dusa. Kun fahimta? To wannan duk makirci ne. To za a magana abin shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce idan Allah ga zuciyarka, abin da ake so ka dage ka ci gaba da yi. In dai ka san ka ɗiba daidai, to kakka ji da ka ji kasala ka ce ka aje. Dama mala ce na ji kasalan aje bacci. A'a, wannan idan wani ne kenan, amma ya zama da ka ta sallah ka zaka ji, to rabu da shedan, ci gaba da abin ka kawai. Ina fatan fahimci wani abun. Shi sa magabanta makaranta na da zai ga mutum idan ya fara yi bacci zai mai tsaya, sai mene? Sai ya fita waje, sai ya kama tafiya. Na ganin za a yi bacci ana tafiya, sai ga yana wa tsakar gidan shi yana jan, yana ta jan Qur'ani, yana ta karatun Qur'ani mal. Kai wasu da hawa jama'a zaka same a cikin anguwa suna ta yawo. Eh, zaka ga ana ta wannan abun. Anya yanzu mutane da suke tsoro za su iya kuwa? A sai dai in ka je tsangayu ko?
Wani babu ma na yau
Eh, na'am.
Da yake ma'aikacin Qur'ani ne haka, shi ya rubuta Qur'ani da ya karanta ma shi ya rubuta shi.
Na'am.
Ko a gida ko da nan ne yake wani abu, yayi tuna zai je siyo wani abu, aka za ka yi mulki da Qur'ani ne yana karantawa.
Tashi hankali. Bala'i. Akwai makaranta fa. Wato shi Qur'ani ba ku sani ba ne, sai ka sha wahala kafin ka same shi ne. Amma mutane tun da an ce ake ladan sai ba sa son wahala. Kawai mutum suke wai shike ne. Shi sa wannan hadda da ake a Islami sai gaba ta zama. Wata da ce wata 6. Kawai an shi kuɗinka kawai ce dubu miliyan kaza za wata 6. Kai kuma kana ƙwari shi kenan za a dace wata 6. Kai ma kai tunani mala. Akan samu extraordinary people wanda suna da wata baiwa ta musamman. A wata 6 sa da ce ta haɗu, amma ba kowa ba ne. Amma ka bi abin a hankali gradually har sai ka haddace. Ina fatan fahimta. In dai hadda kake so mai kyau, to abu a hankali tukuna. Ana tsakura maka ana abin nan, ana tsakura maka ana abin nan. Ina da wani malami na, Malam Shu'aibu, mana ce shi Malam Babawo a lokacin, a can tsangayar da muka yi karatu. Kullum ina haddace rubu'i guda ɗaya. To in na zo na biyar a sati, ba kwana 5 ba ne, sai ce ba zan wanki ba. A allo ne lokacin muke rubutawa.
In na zo sai ce ba za ka wanke ba, zan kawo hadda zai ji ta yi, amma sai sun ni kuma na ta kunun ƙofarci. To ba dai na yi ba shikenan. Sai da gawa nake fahimta abin da ake ana taka ma birki ne, kakka cika gudu da yawa ta zo ta warware. Ina fatan fahimta. Bi a hankali nan Allah daftar da mu da bi a hankali, shi sa Allah ya ci sama da ƙasa a kwana 6. Amma fa al'amarin kun fai kun ya ce sama da ƙasa da kuma a kun yanzu su haɗu, duk za su haɗu. Ba wai ba za su haɗu ba ne. Amma Allah ya bi abun mataki mataki. Wahayi za a sauka da Qur'ani gaba ɗaya rana ɗaya zo 60, amma aka bi shi a shekara 23. Abubuwa haka ake bi gradually kana so su tabbata. Amma kan ka ɗiba ka cika ka ɗauka a kawo maka nama nan, a kawo dambun nama nan, a kawo shinkafa, a haɗa da fate, ka ɗiba duka zuwa lokaci ɗaya ka gani. Sai ga duk ba za su ciwu ba. Ina ba to haka abubuwa suke malam. Masu karan haɗa Qur'ani ku daina gaggawa, ku bi a hankali kuma ku bauta wa Qur'ani a wahala. A yi da safe, ji abin da Abu Qatada ke faɗa yanzu. Shi wannan ko kasuwa za a je, ina jin mun kanta irin wannan fa a baya. Cikin wani malaman tabi'ai, in suna fiya da yaran shi, in aka dan samu dama sai a ce zauna mu tilawa. Sai ga sun dan koma gefen wata bishiya kawai. Yaron kanta izo kaza shi ba kanta, sai a ci gaba da tafiya. Ina fatan fahimta. Allah ji kan malam Jafar da rahama. Aka ce wani dan cikin mutanen sai yake bala ba, in dai kuka shiga mota da malam Jafar ana hawa titi fira ta kare. Zai ci gaba da tilawa ne har aka inda za a je. Ina fatan fahimta. Da an samu dama za a nan. Malam Albani kuma ce ko layin banki in ya je tar da layi a banki sai ce to ina nan ko wannan tsakan ku, sai ya koma ya ɗauki littafi haka. Duk wanda kaga abin shi ba da wahala fa sai kai da gaske ne fa. Ina fata an fahimci wannan abu. To jama'a ya halasta ka sawa kanka yankin karatu da zaka ringa yi, amma kakku mun kakku manta mun danci annabi in yi abu yana so ya tabbata kan abin nan. Ka ɗebin da zaka iya so in ya zama jikinka ya bi jiki, in kana son ka ƙara ne sai ka ƙara daga baya. Allah samu dace. Wa alaikum salam.
Malam, mutum zai riƙe Ƙur'ani wurin ƙiyamun laili?
Zai iya in kai ne liman ɗin baka iya hadda Qur'ani ba, za ka iya riƙe Qur'ani kana karatu a cikinsa. An fahimta? Amma kuma akwai kuskure da kuke shine idan ana qiyamul tarawih ko tahajjudi, daga kuwa ɗauki Qur'ani, wannan kuma kuskure ne. Shi liman ɗin ne zai ɗaukan Qur'ani karanta kawai, amma kai ma mu abin da ake cewa an situ ka saurara ka ji ƙira'a ne kawai, ba sa ka wannan dubawa ba. Hasali bara ga cin bidiyoyi da aka kawo a cikin sallar dare. Ana fatan fahimci wani abu. In ka ja shi ka je ka hadda kai ma. Yau shi kenan. Allah samu dace. Wa alaikum salam.
Wannan su galiban masu samun kansu sun samu tare sai sun sauke Alƙur'ani da tahajjud. Suna kallafa ma kansu sun sauke. A sakamakon haka kuma sai ga ba sa abin da ya kamata, suna cin shi ja, suna jin abin da gaggawa, ba ta da buri a cikin shi.
To ai abin da ke faruwa Malam Jamilu, wannan ba zai sa kuma a ce an hana a sauka ɗin ba.
Galiban haka ke faruwa.
Biyin ka a ringa fahimta da karatun yake gaba ɗaya malam. Yanzu dan wasu na jan karatun da gudu. Malam Jafar yana sauƙi a shekara a kwana 10 ɗin. Amma ka je Hammad da Ja'iza yana janta. Har da wadda Ja'iza zaka ji malam yana ja a karatun shi. Wannan kiratar kuke ji ayata tahajjudi yayi ta. Ina fata an fahimta. To dan wannan ya ja a kuje ya tafi. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai a gyara mai wannan abun, amma ba a ce kuma saukewan bid'a ba ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Yawwa, kuma ba a nan ba, ba a sallah ba, ko ina mutum wani jan ya zama ya kuskure, matuƙar jan ya yi gudun da ya fitar shi ga ma'anarsa. Na kanta mu kwanaki cewa ƙira'a ta kasu gide ka yanda ake katuwa kasu kashi uku, akwai ko zuwa huɗu, akwai tahqiq, akwai tartil, akwai tadawir, akwai hadar. Duka malamai yanzu kamar karatun malam abin nan Huzaifi, abin nan Shuraim, da wannan wake suna abokin shi Sudais, aka ga hadar suke da sauri suke karatun, amma kuma kana iya fahimtar ma'anar da suke faɗa, kana fahimtar kuma abin nan, kaga ba ka ce sun yi laifi ba. Amma in ya zama saurin zai ikhlali da qawaid at-tajwidiyya, to wannan shine aka faɗa laifi. Amma in bai ikhlali da ƙa'idodin tajwidi ba, bai zama laifi ba. Yau dan ni na ga an yi sauri amma bai saba ƙa'idoji ba, akwai idgami, akwai gunna, akwai inda madda wajiba ko lazima za a ja, wannan to ba za ka ce yayi sauri ba. Amma wanda ya aje wannan shanye su, to nan ne matsala take.
Allah samu dace. Abun da faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام.